Tambayarsa ta uku, malam, ana iya auren matar da ba musulma ba, wato Ahlul kitabi, kuma yaya ake yi? Domin a zurriyarmu akwai waɗanda ba musulmai ba ne, sai wani ƙaninmu ya ga wata kuma ya ce sai ita yake so. Idan da matsala a gaya mana mu taka masa birki. Wannan direba ne ina ganin zai taka birki. To lafazin da su ba sa son a kira su da shi, ya kira su da shi ba musulma ba. Su sun fi so a ce musu kiristan, abin da suke so kenan. An gane? In ka ce kafiri ne zai tsaya zai ta magana. To ita wannan matsala dai matsala ce wacce take ta yawo a tsakanin malamai, batun auren Ahlul kitabi wadda ake cewa kiristoci. Mai tafsirin Maragi ya kakkasa su karni-karni daban-daban, ta yadda har kuma yake kallon wato karnin yanzu din ya samu lalacewa da yawa, domin hatta waɗanda aka ce za a ciyan kansu, za a aure su, idan ka dubi yadda mai tafsirul Kabir ya yi magana, yana cewa waɗannan da aka ce za a ciyan kansu, za a aure su, ya ce su ba su haɗa Allah da wani, hasali ma sun yarda da cewa Allah guda ɗaya ne. Sannan in za su yanka dabba sunan Allah suke kira, ba sunan Yesu ba. Amma duk wanda ya yanka dabba da sunan Yesu ba za a ci ba, don shi Allah cewa fa kulu mimma zukira smullahi alai, ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa aka yanka. Yesu kuma ba Allah ba ne, annabin Allah ne kuma bawan Allah. Wannan shi ya faɗa, qala inni Abdullah, ya ce ni bawan Allah ne, atani alkitaba, ya bani littafi, wa ja'alani nabiyyan, kuma ya sanya ni ni annabi ne. Kuma ko a Bible ma ya ce shi bawan Allah ne, ba Allah ba ne. Ya faɗa lokacin da za a gicciye shi, yake cewa ya Ubangiji na, me yasa ka yashe ni? To ya tabbatar da cewa ya Ubangiji na yana da Allah kenan. Wannan ya nuna cewa shi ma bawa ne. To su waɗannan ya ce su ne ake iya cin yankansu, waɗanda suka yadda da Almasihu bawan Allah ne, ba Allah ba ne. Amma wanda zai zo ya ce maka Allah guda uku ne, akwai Allah Uba, akwai Allah Isa, akwai Allah Maryam, ya ce wannan Alƙur'ani qat'an cewa yi laqad kafara alladhina, Ƙur'ani ya ce waɗannan sun kafirta. Sannan Alƙur'ani kuma ya zo ya ce wala tumsikuhunna bi ismil kawafir, kada ku aure su suna riƙe da igiyar kafirci. Kaga kenan a wannan gurin wasu malaman sun tafi cewa babu wannan maganar auren. Na fata an fahimta, saboda waɗannan dalilan. To amma duk da haka wasu malaman suna ganin tunda dai an faɗa wal muhsanatu min alladhina utul kitaba hillum, waɗanda suke kamammu ba sa zina, masu mutunci daga cikinsu waɗanda aka ba ma littafi, suka ce ya halatta aure su, haka nassin Alkur'ani ya faɗa. Kuma sa'an nan ya ce yankansu halal ne. To har yanzu ana rigimar shine tsakanin malaman guda biyu. Waɗancan sun ce ai ba su ba ne yanzu waɗannan muhsana ɗin kamammu, har yanzu ba su ɗin ba ne. Suka ce waɗannan ba kamammun ba ne, su waɗannan musafihina ne, waɗanda suka sakar da kansu, an gane, suka zamanto ba kamammu ba. Na haka har yanzu abin nan rigimar malaman tana nan. To amma hatta su waɗanda suke cewa za a aura ɗin, suka ce ga wasu matsaloli kamar guda takwas wadda duk wanda ya aura sai ya shirya taransu. An fitar da wasu matsaloli, an gane. Daga ciki suka ce sharaɗinta ta zamanto muhsana, wacce za ka aura ɗin ta zama kamammiya, ba wacce take yawo ba hijabi ba ne, ba wacce take bayyana jikinta tsirara ba, ba wanda take tsaga ɗan siket ɗinta ta baya ba, ta zamanto kamila mai sutura. An gane? Domin ai shi Yesu Almasihu ya ce Gama wacce ta jefar da kanta ba ruwanta da Ubangiji, ita ke buɗe kanta buyaya. Bible nake karanta maka wannan, ba Alkur'ani ba ne. Bible ne yake wannan magana. Shi Kirista idan ya ji wannan maganar ya san inda na ɗauko maganar a Bible. Kai ne watakila baka sani ba. An gane? Ya ce gama wacce Ubangijinta ya da ita, ita ke buɗe kanta gaban jama'a. Kaga kenan dole akwai maganar sutura. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu suna suturar ne? Ko suna buɗe kan ne? To waɗanda Ubangiji ya yar kenan. To kai wanda Ubangiji ya yar za ka ɗauko? Ai bai kamata ka ɗauko ba. Ko kana ganin ya kamata ka ɗauko? Yau bai kamata ka ɗauko ba. Ina fata an fahimta. Har ma ya ce kada ta yi magana a wurin ibada, saboda kamar muryarta ba a son aji. Idan tana da buƙatar tambaya, ta faɗa wa mai gidanta sai ya tambayi fasto. Haka suke yi? Ko rawa ma suke yi? Ba haka ake ba? Wannan haka? Na? Ko ba shi ba ne dai? To kaga wannan ai kai ka san me ka ɗauko ai. Ka sani wallahi. Ɗaya kenan daga cikin illar. Sannan suka ce wal aula, abin da ya fi maka cancanta kai musulmi, an ya tazawwaja bil muslima, ka auri musulma, saboda wasu dalilai da za su kawo. Yace idan ka auri wacce ba musulma ba, ya za ta yi da gusulul janaba? Idan an sadu da ita, ya za a yi ta wankan janaba? Illa ta farko kenan suka fara kallo. Ko za ta zauna ba wankan? Na'am. Duk da dai cewa ban san yadda suke ba, amma dai Bible ya ce wanda duk ya gamu da matar shi kuma ruwa ya fito masa, to yayi wanka. Bible ya yi wannan magana. Kenan me yake nuna? Yana nuna wankan janaba. To amma yanzu misali kuma bari mu faɗi wani abu a cikin Attaurar Musa. Yake cewa a cikin Bible, ku tanada mun tasa da ruwa, zan wanke hannayena da fiskata da ƙafafuwana domin ambaci Allah cikin sauti maɗaukaki. Me kenan? To amma suna yi? To wannan wankan ma ba tabbas. Wankan ma da Bible ɗin ya faɗa ba tabbas. Ko akwai tabbas? Tunda wannan ma ba tabbas. Ko ba ku gane ba? To wannan kenan. Sannan suka ce wato mautu zauj, idan miji ya mutu ya batta da 'ya'yansa, ina ne makomar 'ya'yan? Dole a tambayi wanda zai aura. Malamai da suke wannan tambayar, idan ka mutu ina ne makomar 'ya'yanka ka batta da 'ya'yan? Za su bi addininka ko za su bi nata? A to wannan dai ba za mu sani ba, amma dai shi wanda zai aure shi ya kamata ya ba da amsa, ba kai ba. An gane? Sannan suka ce idan kai mijin ka mutu, da me ya kamata ta yi maka addu'a bayan mutuwa? Tunda kai mijinta ne. Duk malamai suna da ta wannan tambayoyin. Sannan kai kuma idan ita ce ta riga ka mutuwa, suwa za ka kira? Duk malamai suna da wannan tambayar. Za ka gayyato musulmai ne ko za ka miƙa ta zuwa ga 'yan uwansu? Ina je kuna fahimta dai ko? Yanzu in matarka ta mutu, ai liman za ka gaya ma. Za ka zo ka gaya wa liman ne in wannan ta mutu? To ina za ka miƙa ta? Idan ka miƙa ta, akwai tambayoyi har yanzu. Za ka je gurin da su za su yi mata abin da za su yi? Idan kuma ka je, to a matsayin me? Dan Allah ya hana ka, ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, ko akan kabarin kar ka tsaya. To ya za a yi? Waɗannan duka illoli ne wanda kafin ka aura ya kamata ka tuna su. Ina jin dawa wasu ba sa tunani akan waɗannan illoli. To waɗannan kenan duka. Wataƙila tunda matarka ce kuma yanzu kana sallah a nan, ita kuma tana can kullum a coci. To idan ta mutu, su fasto da take zuwa wajensa, wannan abun ibadar da ake kiransa ibadar, Shi ne zai zo ya sallace ta? Ko limamin da kake sallah shi zai zo ya sallace ta? Wani rikici kake son ka haɗa? Ai kun san dai akwai rikicin ko? Dole akwai shi. To shi yasa wasu malamai suke kallon tun da wuri ma kar ka fara. Duk kuma waɗannan matsalolin suna shigowa. In dai za ka faɗi gaskiya suna shigowa. To abu na gaba, mirasuha. Idan kai ka mutu yanzu kuma ta haifa maka 'ya'ya, ka mutu ka bar kuɗi, ita dai addini ya haramta ta ci gadonka. ‘Yan uwanta kuma za su yarda? Ko rikici ka haɗa? Don kai dai ba ku taɓa samun irin wannan matsala ba a kotu? Ka ji kan ko? An samu. Kuma shi ya haɗa, wadda ya mutu shi ya haɗa, wadda ya je wannan auren shi ya haɗa. Yanzu akan dukiyarsa ma ana rigima. To suka ce yanzu misali Adamu sala, shikenan kai kana tsaye kana sallar azahar ko ta nafila cikin dare, ita kuma me za ta yi? Duk waɗannan illa ce wanda ya kamata dukka tuna su kafin kai. Na biyar suka ce tarbiyatul abna, tarbiyar 'ya'ya. Yanzu idan ka haifa da ita, kai ka zo ka kira mata Allah, ka kira ma 'ya'yanka Allah, ka kira Muhammadun Rasulullah, ita kuma za ta ba su tarbiya ta kira Yesu. A dole ne ai, ko ba zai yi ba? Saboda shine imaninta. Don haka sai ka san yadda 'ya'yanka za su koma. Duk waɗannan illoli ne waɗanda ya kamata a ce an ko? Sa'annan na shida suka ce zihabul kanisa, zuwanta coci. Kai za ka raka ta a matsayin Allah ya ce matarka ta sa hijabi? Ko ya za a yi? Tare za ku je cocin? Ina jin dai kun gane akwai illa dai ko? Ko kuma barinta za ka yi ta rinka tafiya. Kuma yanzu in ta sa hijabi za su bar ta shiga coci? To kaga kenan za ka hana ta zuwa gurin ibada. So me ya kai ka dole sai an yi wannan? To sa'an nan misali idan kuka samu saɓani da ita, Alƙur'ani ya ce a kira waliyinka, ita kuma waye waliyinta? Ku amsa tambayar mana, ko ba kwa ji ne? Waye waliyinta? To shi kuma musulunci ya ce wa min shuruɗil wali an yakuna musliman, yana daga sharaɗin wali ya zama musulmi. To ya za a yi kenan yanzu? Kai ina ga dai ko waɗannan illolin na barku da su, ina ga mutane sun fahimci menene ake ciki. Saboda haka ga dai abubuwan don ya ce a faɗa idan da akwai illa. A ko ya taka birki ko ya sake birki da yanzu mu ba damuwar mu ba ne wannan.